Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 15. Murmushi Zahara ta yi ba tare da ta ce da ita komai ba, ta juya ta fita. Tsaki Halima ta yi ta koma ta zauna akan kujera, zuciyarta na mata zafi, sam ba ta son abin da zai sa mijinta ya keɓanta da Zahara. Zahara na fita ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta, ta yalwata fuskarta da murmushi. A hanya ya tsaya yi mata ta ƙawai, yana shigowa mota ya miƙa mata. Karɓa ta tana faɗin, "Na menene?" Bai ce da ita komai ba har sai da ya hau kan hanya. "Ki haƙuri, ba ta jin daɗi ne, shi yasa ba ta samu ta yi girki ba. Idan kin je gida sai ki ci. Da ka faɗa min da ba za ka siyo komai ba, tunda gida zan tafi. Allah ya ba ta lafiya." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi tare da kawar da kanta daga kansa tana kallon hanya. Bakin gate ya ajiye ta ya juya. Har yanzu ransa a ɓace yake da abin da Halima ta masa. Tana shiga gida ta tarar da Momi a falo tana danna waya. "Ina wuni? Ina kika tsaya?" Ta mata tambayar tana mai kafe ta da idanu. Kanta a ƙasa ta ce, "Gidan Yaya Hafiz na tsaya, sai da ya taso wajen aiki sannan ya je ya ɗauko ni." Hararar ta Momi ta yi tana faɗin, "Munafunci ne ya kai ki gidan, ba komai ba. Bari ya zo na ji dalilin da ya sa ya kai ki gidansa saboda neman fitina. Ba ni ledar hannunki." Jiki a sanye ta je ta ba ta ledar, fusgar ledar ta yi ta buɗe tana dubawa. "Lallai, wato har da kuɗi yake kashe miki saboda sangarta. Duk abincin gidan nan da kayan makulashen gidan nan ba zai ishe ki ba har sai kin haɗa da roƙonsa ko? To ba za ki ci ba, maza ɓace min da gani." Simi simi Zara ta wuce ta shiga ciki, zuciyarta na mata zafi, Momi ta raka ta da harara. Tana shiga ta cire hijab ta kwanta akan katifa tana mayar da numfashi. Maganganun Halima suna dawo mata ƙwaƙwalwarta tamkar a yanzu take faɗa mata su. Mamaki take sosai, ko a mafarki bata taɓa tsammanin Halima za ta yi mata haka ba, bare kuma a zahiri. Lallai mutum mugun ice ne. Shigowar Kande ne ya katse mata zancen zucin da take. "Maman masu gida, ashe kin dawo?" Tashi tai ta zauna tana faɗin, "Eh, dawowa ta kenan, ya gidan?" "Lafiya lau, bari na kawo miki abincinki. Da kuwa kin kyauta mini, dan na kwaso yunwa." Bayan fitar Kande ta tashi ta shiga banɗaki, tana fitowa Kande na dawowa da kular abinci tana ajiyewa ta ce, "Hajiya ta ce da kin gama ki fito ki wanke mata banɗaki, ki kuma yi haramar girkin dare." "To shikenan," ta faɗa tana zama a kan kafet. "Bari na je na ɗora girkin daren, sai ki ji da wankin banɗakin kawai." Kallon ta tai tana faɗin, "Yi zamanki, kar ki janyo wa kanki faɗa." "Ba wani faɗa, yanzu na bar ta za ta fita unguwa, na kuma san kafin ta dawo na gama. To bari dai na kama miki mu tare, ni ma ai ba son zama nake ba aiki ba, kuma ke ma ɗin kina buƙatar hutu." Ficewa Kande ta yi ba tare da ta ce da ita komai ba. Ta soma cin abinci. Nabila tana zaune a ƙasa tana daddanna wa mama ƙafa. "Nabila, Hashim ya matsa min da maganarki. Ya ce ba kya ɗaga wayarsa, idan kuma ya zo ba kya wani kula shi. Me yasa kike yi masa haka? Ba a wulaƙanta masoyi fa Nabila." "Ni fa mama bai yi min ba shi yasa. Ina ƙoƙarin yi masa hannunka mai sanda, amma shi sam ya kasa fahimta." Kallonta tai tana faɗin, "Menene makusar shi? Yana da kirki, kuma yana da aikin yi, kuma ɗan uwanki ne da nake da tabbacin zai baki kulawa." Ta ɗan yamutsa fuska tana faɗin, "Ai ba shi ne matsalar ba, matarsa ce. Kin san halin Anti Umma, kishin masifa ne da ita. Komai ma za ta iya yi in dai akan Yaya Hashim ne." Fatima da take gefe tana tsifar kai ta ce, "Ba wani matsala Anti Umma, ke ce dai kawai ba kya son shi. Mama, ita fa Yaya Hafiz take so har yanzu, ta kasa cire shi a ranta. Ko ran nan na ganta." Fulo ta jefa mata, hakan ya sa ta yi shiru tana turo baki. "Mama, kin ganta ko? Yarinyar nan ke ma kin raina ni ko?" Mama ta zuba wa Nabila idanu kafin daga bisani ta ce, "Wato dai ba za ki cire Hafiz a ranki ba ko? Na faɗa miki ba kowanne abu kake so kake samun shi ba. Ya kamata ki daina ba wa kanki wahala.
Akan wanda bai ko san kina yi ba. Ki yi ƙoƙarin sanyawa a ranki, ki cire son wanda ba kya gabansa. Idanunta suka ciko da hawaye, cikin rawar murya ta ce, "Ni ma ina so na manta da shi, ina so na cire shi a zuciyata, ko zan samu salama a zuciyata, amma na kasa. Mama, ki taya ni da addu'a. Ina ji kamar sonsa ne zai zama a." Muryarta ta yi rauni sosai, kuka ya zo mata, ta bar wajen da sauri ta shige ɗaki. Mama ta bi ta da kallo, tausayinta ya cika mata zuciya har ta rasa wanne tunani ya kamata ta yi. Tana mofin ya shigo gidan, sam bata ci shigowarsa ba har ya zauna a kan kujera. Idanunsa a kanta, a ransa ya ce, "Ita wannan ko a gida ma sai an zauna da hijab." Haka kawai ta ji kamar ana kallonta, hakan ya sa ta juyo suka ido huɗu. Zuciyarta ta ba da dum, ƙasa ta da kanta. "Ina kwana?" "Lafiya lau. Ina Kande ne kike aikin da kanki?" "Tana ɗaki." Kande ta fito tana faɗin, "Barka da shigowa, an tashi lafiya?" "Lafiya lau. Ya kika bar Zahara tana aiki?" Kallon Zahara ta yi tana faɗin, "Haji." Saurin katse ta Zahara ta yi ta ce, "Ni ce na ce zan yi, na gaji da zama." Shiru ya yi har cikin ransa bai gamsu da abin da ta faɗa ba, musamman hana Kande ƙarasa maganar da ta yi. Tashi ya yi haura sama, Kande ta zuba mata idanu tana faɗin, "Me yasa kika hana ni faɗa masa gaskiya?" Murmushi Zahara ta yi kafin daga bisani ta ce, "Babu amfanin faɗa masa, mahaifiyarsa ce fa, zai hana ta yin abin da take so ne ko kuma zai mata faɗa ne? Ba ko ɗaya da zai faru, sai dai ma ransa ya ɓaci idan har ya ɓacin ma. Kuma ni wallahi sam ban damu da duk aikin da take saka ni ba, tunda ko a gida na saba ni nake aikin gida. Ko ba yau ba, don Allah kar ki ce za ki faɗa masa. Insha Allah ba zan faɗa ba." "Me yasa ake saka Zahara aiki, Momi? Idan ba a sa ta aiki ba, me kake so ne a sa ta iye?" "Momi, na ga ita ma kamar 'yar gida ce, yadda Khadija take a gidan nan." Tana hararsa ta ce, "Ai sai ka cire kamar ɗin. Kai ni fa na rasa dalilin da ya sa ka damu da yarinyar nan." "Haba Momi, ita ɗin ƙanwata ce fa." "Ka san Allah Hafiz, zan ce ka daina zuwa gidan nan in har ba za ka fita sabgar yarinyar nan ba." Ajiyar zuciya yayi kafin daga bisani ya ce, "Ni fa babu wani abu a zuciyata game da Zahra. Ya kamata ki yarda da ni. Kawai ita ɗin ƙanwata ce. Dole na damu da ita kamar yadda zan damu da Khadija. Hafiz, tashi ka bani waje. Na ce ka tashi ka tafi." Miƙewa tsaye jiki a sanye ce, "Allah ya baki haƙuri." Ya fice ta raka shi da tsaki. Yaron nan sai na yi da gaske, in har yana zuwa gidan nan yana ganin yarinyar nan, komai ma na iya faruwa. Zumbur ta miƙe tsaye ta fito daga ɗakin. Kicin ta samu Zahara tana gyara nama. "Ke, kun haɗu da Hafiz?" Gabanta ya ba da dum. "Ba kallona na ce ki ba, mai zubin munafukai. Tambayar ki nake yi, ba na amsa." Sun koyar da kanta ta ƙasa. "Eh, mun haɗu. Me ya faɗa miki?" "Gaisawa kawai muka yi." Tana hararta ta ce, "Ko ma dai me kuka yi, daga yau idan har kika ji ya zo, kar ki sake fitowa har sai ya fita. San bana buƙatar ya ganki, dan ban san surkullen da uwarki ta haɗo ki da shi ba." Wani irin abu ta ji mai nauyi ya tokare mata a zuciya, ta kasa cewa ufa. Momi ta kai ƙofa ta juyo tana faɗin, "Kin dai ji mai na ce ko?" "Eh," ta amsa cikin sarƙewar murya. Hawaye masu zafi suka zubo mata, ta rasa dalilin wannan tsana da Momi take musu. Da ta san yadda mama ta tsana aurenta da yaya Hafiz tun farko, da bata ba wa kanta wahala wajen tunani da zargin mama za ta yi wani abu domin Hafiz ba. Ajiyar zuciya ta yi tare da share hawayen da suka zubo mata, ta juya ta ci gaba da aikinta. Tana zancen zuci, son yaya Hafiz abu ne da ba zai taɓa shafewa a zuciyarta ba. Sai dai kuma hakan baya nufin wai har yanzu ina da burin auren shi. Har abada na bar shi kamar yadda na bar cikin mahaifiyata. Ko da shi ne kaɗai ya saura a mazan duniyar nan. Ta yi murmushin takaici haɗi da zubar da hawaye tana ci gaba da zancen zuci. Haba, sai ka ce ni ce sarkin marasa zuciya, ya ƙi ni ya so ƙawata, sannan na kasa haƙura da shi, sai ka ce an bawa kare zuciyata ya cinye. Zaune yake a falo a ƙasan kafet, laptop ce gabansa yana dubawa. Halima ta fito sanye cikin kayan bacci, riga ko cinyarta bata ƙara sarfewa ba.
Ta zauna dab da shi har jikinsu na gugar juna. Baka sha Lipton ɗin ba, har ya fara hucewa. Ajiye laptop ɗin yayi yana kallon ta ya ce, ina wani bincike ne, yanzu zan sha. Janyo ta ya jikinsa yana shafa fuskarta. Kin ƙara kyau, kin yi fes da ke. Me sirrin? Ta ɗora hannunta akan hannunsa da yake fuskarta da murmushi a fuskarta ta ce, kai ne sirrin baby. Faɗa mini dai, ko dai na yi ajiya a wajen nan ne? Ya faɗa yana shafa ƙasan cikinta. Ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Kai ko? Ba wani kai ko. Kin sauya kamar mace mai juna biyu. Ni ba wani juna biyu da nake da shi. Shikenan. Ki ce dai na ƙara ba da himma kenan. Ta fito da idanu tana kai masa duka a ƙirjinsa. Rungume ta yana dariya. Albishirinki. Ta ɗago suna kallon juna ta ce, goro fari ƙal. Ki shirya ranar Asabar jibi kenan za mu tafi mu gaida su mama. Tsalle ta ta rungume shi tana ta murna, sai kallon ta yake yana murmushi. Can kuma ya ga ta tsaya cak, fuskar tana nuna damuwa. Ya dai, me ya faru? Ina tsoron haɗuwa da mama ne. Har yanzu fa fushi take da ni. Ko na kira ta ba ta ɗaga kirana. Riƙo hannayenta yayi yana mai ƙarfafa mata gwiwa ya ce, ki daina damuwa, ina ji a jikina insha Allahu zuwanmu zai sa ta haƙura, kin ji ko? Ko na sa Zahra ta shirya mu tafi tare sai ta taya mu ba da haƙuri. Da sauri ta gyaɗa kanta tana faɗin, a'a, ba sai mun ɗauki wata ba, kawai mu tafi, ba lallai sai da ita ba. Murmushi ya kawai a ransa yana jinjina kishi irin na mata. Zara bata ji haushinta ba sai ita da ta samu take jin haushinta. Shikenan, Allah ya kai mu. Idan mun dawo da sati ɗaya zuwa lokacin bizan ki ta fito, za mu tafi Australia. Idan na gama abin da ya kai ni, za mu tafi mu yi umara. Fito da idanunta ta yi, farin ciki ya cika ta. Ina son ka baby. Wayyo daɗi. Ta rungume shi tana kissing ɗin shi. Ta fito cikin shiri ta samu babu kowa a falon, ta haura sama duk suna barci ba su tashi ba. Hakan ya sa ta sauko ƙasa ta samu Kande ta fito daga kicin. Ta ce, yauwa, Anti Kandala, idan momi ta fito ki faɗa mata na tafi makaranta. Kin dai mai da ni Kandala ko maman masu gida? To shikenan zan faɗa mata. Tana dariya ta ce, sunan bai yi daɗi ba ne? Ai tun da bakinki ne daɗi rangadadau. Zahara ta fice tana dariya. Ta samu direba tare da mai gadi suna fira. Barkanku da safiya. Yau mai babban suna. An tashi lafiya? Lafiya lau. Malam Abba na fito mu je ka kai ni. Ƙasa da kansa cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri, jiya da daddare Khadija ta ce ƙarfe 9 zan kai ta makaranta, kar na je ko ina na jira ta. Shine nake faɗa mata ke ma zan kai ki ƙarfe 8. Hajiya ta ce ba sai na kai ki ba. Murmushi ta yi, to shikenan, ki yi haƙuri don Allah. Haba kar ka damu ba komai. Bayan ta fita, Abba ya ajiyar zuciya, wallahi sam ban ji daɗin hukuncin da suka yi ba. Ina jin nauyin Zahra, tana da kirki da girmama na gaba da ita, ba kamar Khadija ba. Kai kuwa ina za ka haɗa halinsu? Ita Zahra da Alhaji da Hafiz duk halinsu ɗaya wajen mutunta ɗan adam. Amma kaga Khadija da Hajiya sai dai kawai mutum ya yi shiru. Allah dai ya kyauta kawai. Amin ya Allah. Tana tafiya kira ya shigo wayarta, ta duba wayar ta ga yaya Mahmud ne. Ta ɗan yi tsaki, ya fiye damu wallahi. Gab da kiran zai tsinke ta ɗaga, ajiyar zuciya ta ji yayi kafin daga bisani ya ce, har na fidda rai za ki ɗaga. Ayya, zan ɗaga mana. An tashi lafiya? Lafiya lau. Fatan kina lafiya. Lafiya lau. Jiya muna magana kika tsinke kira. Na kuma kira daga baya baki ɗaga ba, me ya faru? Momi ce ta kira ni shi yasa. Ok, kina hanya ne? Eh, zan je makaranta ne. To ba damuwa. Idan kin dawo sai mu yi magana? Ƙarfe nawa za ki dawo? Don na san lokacin da ya kamata na kira ki. Don na san ko dawowa kika yi ba kira za ki ba. Ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, haba dai, zan kira mana. Ya mayar mata da martanin murmushi yana faɗin, ba wani nan, ai na san hali. Faɗa mini yaushe za ki dawo. Ƙarfe 4 insha Allah. Allah ya kai mu, ki kula min da kanki. Amin, na gode. Tsinke kiran tai tana tsaki a ranta. Tana tsaye gefen hanya tana duba agogon hannunta. Oh Allah ka taimake ni na samu abin hawa.
Har 7:30 ta yi. Hon ta ji kamar zai kashe mata dodon kunne, da sauri ta yi baya tana mai kai idanunta wajen da take jiyo hon ɗin. Daidai sanda ya saukar da gilas suka yi ido huɗu da shi. Murmushi suka sakar wa juna. Hajiya Zahra, ina zuwa da sassafen nan? Wallahi makaranta zan tafi Yaya Anwar. Ok, shigo mu tafi. Sun hau hanya take gaishe shi, bayan ya amsa ya ce, ya na gan kin fito neman abin hawa, babu direba ne? Eh, an sa shi aiki ne, kuma ina sauri kar na makara, shi yasa. Gyaɗa kansa kawai yayi. Yau shigowar safe aka yi wa unguwar tamu? Na kawo saƙo ne gidan baffana da yake nan ƙasanku. Kin zama 'yar Kano ko? Tana murmushi ta amsa masa da ai kuwa dai, karatu ya cillo mu garin Kano. Ya karya kwana ya hau kan babban titi, ya ɗan kalle ta kafin daga bisani ya mayar da dubansa ga hanya yana faɗin. Ya kika ga garin da daɗi ko? To ba na ce ba, tunda ni daga gida sai makaranta ba inda na sani. Ai kaga ba na ɗorar da daɗin garin ba ko? A laifin Hafiz ne. Da bai fito da ke ba ki ga ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. O Allah, ku fa Kanawa ko akwai koɗa kai. Kar fa na zo na ga saɓanin haka. Haba, ina babu wannan maganar. Ai na tabbatar miki, ke da kanki sai kin tabbatar da Kanon mu ta wuce duk yadda ake faɗar ta. Ranar da duk babu makaranta zan zo na kai ki ga gari. To shikenan yaya Anwar, sai mun fita sai na tabbatar. Za kuwa ki sha kallo ko ƙasar waje albarka. Suna tafi suna fira har suka isa. Suna zuwa ya karɓi lambar ta sannan suka yi sallama. Bayan Isha tana zaune gefen katifa tana duba littafi, ta ji an mata tsaya aka. Ta ɗago suka yi ido huɗu, zuciyarta ta yi wani irin bugawa dum. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.